Majalisar Dokokin Jihar Kano a zamanta na yau Alhamis ta soke dukkanin waɗansu dokoki waɗanda suka kafa masarautu biyar na jihar.
Za ta dawo da martaba da kima ta mutumin Kano da al'adar jihar Kano da sarautar jihar Kano.
Kimanin maniyata 13,000 ne aka fara jigilarsu ya zuwa ƙasa mai tsarki domin gudanar da aikin hajjin bana. Gwamna Ahmed Aliyu na jihar Sokoto ya ba da umarnin fitar da naira biliyan 4 domin biyan ma'aikata waɗanda suka aji aikinsu daga shekarar 2015.
Aka samu irin wannan ikirari, hakki ne namu na gwamnati.
Jama'a masu kallon tashar NTA Hausa, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin labaran namu na daren yau, wanda ni Suraj Ilyasu Surma za na gabatar. Majalisar Dokokin Jihar Kano a zamanta na yau Alhamis ta soke dukkanin waɗansu dokoki waɗanda suka kafa masarautu biyar na jihar. Hakan ya biyo bayan wani zama ne da Majalisar Dokokin ta yi a yau. Wakilarmu ta Majalisar Dokokin Jihar Kano, Samira Hamisu Shira, ta ba mu rahoton cewa hakan ya gudana ne a yayin zaman majalisar na yau, inda aka tattauna kan wannan muhimmin batu da ma sauran wasu batutuwa a zauren na majalisar. Ga ci gaban wannan rahoton.
Da majalisar ta soke su su ne dokar samarwa da kuma cire sarki ta shekara ta 2019 ta jihar Kano da kuma dokar masarautar Kano ta shekara ta 2019, har ila yau da kuma dokar masarautar Kano wanda aka yi wa gyara a shekara ta 2020, yayin da aka samar da wata doka ta soke dukkan masarautu guda biyar wanda aka samar da su a shekara ta 2019. Shugaban masu rinjaye Lawal Hussaini ya bayyana cewar hakan ya zamo dole domin dawo da martaba ta masarautar jihar Kano wanda gwamnatin jihar Kano da ta gabata ta rusa ta.
Da za ta dawo da martaba da kima ta mutumin Kano da al'adar jihar Kano da sarautar jihar Kano. Mu yi doka da za ta rushe waɗannan ƙirƙirarrun sarakuna guda biyar, mu yi dokar da za ta samar da sarki guda ɗaya, a tare da ita kuma mu yi ƙoƙarin samar da wata doka da za ta halarta wa gwamnati samar da masarautu masu daraja ta biyu don taimakawa wannan ƙuduri na masarauta hamshakiya mai tarihi.
Bayan an tattauna a wani zama na sirri, majalisar ta ɗage wata oda wanda ta ba da dama a yi wa dokar karatu na uku kuma a zartar da ita. Sai dai kuma majalisa wanda suka fito daga jam'iyyar adawa ta APC sun fita yayin da ake zaman majalisar domin nuna rashin amincewarsu. Bayan mai tsawatarwa na marasa rinjaye Ayuba Labaran Duro kawo wani batu wanda shugaban majalisar ya dakatar da shi. An ɗage zaman majalisar zuwa ranar Juma'a 24 ga watan Afrilun shekara ta 2024, a yayin da ake sa ran majalisar za ta fara tattaunawa akan wata doka da za ta samar da sarakuna masu daraja ta biyu a jihar nan. Daga majalisar dokoki ta jiha, Samira Hamisu Shira.
A wani ci gaba makamancin wannan, gwamnatin jihar Kano ta bayyana Sanusi Lamido Sanusi na biyu a matsayin sabon sarkin Kano. Hakan ya biyo bayan sanya hannu kan wata sabuwar dokar masarautu ne da majalisar dokokin jihar ta yi wa kwaskwarima. Tawagar 'yan majalisar dokokin jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar dokoki na jihar Jibril Ismail Falgore ne suka gabatar wa gwamnan sabuwar dokar a gidan gwamnatin jihar. A ci gaba da gudanar da shirye-shiryen gudanar da aikin hajjin bana, wato na shekarar 2024, ya zuwa yanzu maniyata kimanin 13,000 ne suka isa a birnin Madina, yayin da wasu da dama suka fara ziyara, inda wasu kuma kalilan ya zuwa wannan lokaci suka isa birnin Makka domin fara gudanar da waɗansu daga cikin rukunan aikin hajji. Ga ci gaban wannan rahoton.
Madina, Birni na biyu mafi daraja a duniyar Musulunci da ke bi ma Makka shi ne wuri na farko da da dama daga cikin maniyyata ke yada zango a aikin hajji daga sassa daban-daban na duniya, wanda ake gudanarwa a kowace shekara. Yayin da aikin hajjin shekarar nan ta 2024 ke ci gaba da karatowa, birnin Madina na ci gaba da karɓar baƙin Allah daga sassa daban-daban na duniya, ciki har da 'yan Najeriya fiye da 11,500 da kawo yanzu aka yi jigilarsu zuwa ƙasa mai tsarki. Maniyyatan da tuni suka soma ziyarar muhimman wurare masu alfarma da ke birnin na Madina da suka haɗa da masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda hadisi ya tabbata cewa yin sallah a cikinsa ya fi yin sallah 1000 a wani masallacin da ba shi ba in banda masallacin harami na Makka. Haka ma mahajjatan suna tururuwar kai ziyara ga kabarin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da manyan sahabbansa biyu, Abubakar da Umar radiyallahu anhuma.
Wannan dai shine dutsen Uhudu, wanda yana ɗaya daga cikin muhimman wurare da maniyyata aikin hajji kan ziyarta a kowace shekara, wanda kuma a nan ne aka gwabza sanannen yaƙin nan da aka fi sani da yaƙin Uhudu, inda sahabban Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kimanin 70 suka yi shahada, ciki har da Sayyidina Hamza, kuma dukkaninsu a wannan makabarta aka bizne su.
Manya-manyan darussa guda biyu wanda ya kamata duk wani maniyyaci ya ɗauka a wannan guri shine abu na farko shine haɗarin saɓawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan babban darasi na biyu da ya kamata mu ɗauka a wannan guri shine daraja da kima irin ta sahabbai, yadda suka ba da rayukansu, suka ba da dukiyoyinsu, suka ba da lokutansu don ganin addinin Allah ya kai inda ake so ya kai.
Sauran wuraren tarihi masu alfarma da maniyyatan ke ziyarta dai su ne masallacin Quba da makabartar Baqi'a da aka bizne tarin sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dai sauransu.
Shugabanni na faɗakarwa da aka dinga yi, to in ba shugabannin nan ai duk abin da muka je muka yi ba za mu san abin da muka yi ba. Amma kasancewar shugabannin jajirtattu ne, wallahi mun ji daɗi. Duk abin da muka sani muka zo suka nuna mana shi, mun fahimta, mun ƙaru.
A halin da ake ciki kuwa, an rage yawan kwanakin da maniyyata suka saba yi a Madina daga kwanaki 8 zuwa kwana 4 kacal, inda yanzu haka wasu maniyyatan tuni ma sun ƙara zamansu a birnin na Madina sun zarce Makka. Matakin, a cewar hukumar aikin hajji ta Najeriya, na da manufar rage tsadar da kujerar aikin hajjin ta yi a wannan shekara. Daga Madinatul Munawwara, Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.
Kwamitin Majalisar Wakilai a kan manyan asibitoci ya yi alkawalin dukkan yin abin da ya kamata domin taimaka ma asibitoci domin shawo kan ƙalubalen wutar lantarki da asibitoci da dama suke ci gaba da fuskanta. Hakan ya kasance yayin da kwamitin ya ziyarci asibitin koyarwa na jihar Gombe. Wakilarmu Zahara Umar Adamu tana ɗauke da ƙarashin wannan rahoton.
Matsalar wutar lantarki da tsadar kuɗin wuta ne wasu ƙalubalen da suka addabi manyan asibitoci a faɗin ƙasar nan, wanda kwamitin majalisa akan manyan asibitoci ya gano. Wannan kuma yana buƙatar masu ruwa da tsaki su haɗa ƙarfi waje ɗaya.
A yanzu dai zan ce mun riga mun shiga asibitoci wanda sun kai kamar 30. Damuwan yawanci asibitoci ɗin ko na Gombe bata bambanta sosai ba da wanda na Bauchi.
Sauran matsalolin, kamar yadda ya fito a bakin kwamitin, su ne ƙarancin ma'aikata da ƙarancin kuɗin gudanarwa da sauransu da suka hana ruwa gudu a asibitocin.
Na'urorin da ya kamata a duba, a yi bincike, a dubi jikin mutane kamin a ba su magungunan da za su sha, yawanci asibitocin ba su da shi.
Asibitin koyarwa na jihar Gombe ya yaba da ziyarar kwamitin da ya buɗe musu ido don gyara.
Mun zagaya da su, sun gane wa idonsu, inda muke farin ciki cewa za mu samu ƙari. A halin yanzu muna ƙoƙari kuma za mu ƙara ƙoƙari.
Kwamitin ya duba wasu ayyukan da aka gudanar a asibitin. Zara Umar Adamu, labarun NTA.
Yayin da hukumar kula da hasashen yanayi ta ƙasa take gargaɗin aukuwar ambaliyar ruwa a sassa daban-daban na ƙasar nan, gwamnatin jihar Yobe ta bayyana irin shirin da take yi domin tunkarar wannan matsalar a wannan shekarar.
Gwamna Mai Mala Buni shi ne ya bayyana haka, inda ya bayyana irin ƙoƙarin da gwamnatin tasa take wajen gina hanyoyin cikin gari da kuma magudanan ruwa da dama domin rage yawan samuwar ibtila'in ambaliyar ruwa, musamman a Damaturu, babban birnin jihar. Wakilinmu Mustapha Yusuf Musa yana da ci gaban wannan rahoton.
Gwamna Mai Mala Buni tare da rakiyar makarrabansa na gudanar da wannan ziyarar duba aikin hanya ne cikin garin Damaturu don tabbatar da ingancin aikin da gwamnati ta baiwa 'yan kwangila don kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Gwamnan ya bayyana wa manema labarai cewa yin hanya da magudanan ruwa wani shiri ne da gwamnatinsa ta ɓullo da shi don rage yawan ambaliyar ruwa da ke faruwa yayin damuna cikin babban birnin jihar. Hakan na daga cikin shirin da ake yi ne kan shawara da gargaɗin da hukumar yanayi na ƙasa ta gabatar gabanin soma samun ruwan sama na wannan shekara a Najeriya, wanda ke nuni da cewa za a samu ambaliyar ruwa a sassa da dama na faɗin Najeriya.
In Yobe State here, we have completed
A nan jihar Yobe muna aikin hanyoyi sama da na kilomita 500, kuma muna sa ran mu kammala su duka kamun ƙarshen wannan shekara da izinin Allah.
Kilometers that are ongoing, and we are hopefully completing all the ongoing road projects before the year runs out.
Gwamnan ya kuma kai ziyarar dubi da kansa irin aikin da ake yi a asibitin koyarwa da ke cikin garin Damaturu wanda aka fara yi ba da daɗewa ba. Daga Damaturu, Mustapha Yusuf Musa, labaran NTA.
To jama'a, kamin labaran namu su ci gaba, za mu dakata a nan domin karɓar waɗannan saƙonni a taƙaice, a dakace mu.
Gaba shi ne gaba.
Ƙungiyar masu bibiyar kyawawan manufofi da ayyukan shugaba Tinubu wanda ya gudana a cikin shekara guda ta rawaito aikin gina gidaje domin bunƙasa muhalli da daƙile ƙarancin muhalli a jihohin Najeriya. Misali, a nan arewa kowace jiha za ta amfani ginin dankara dankaran gidajen zamani har 5,000 da 'yan arewa za su amfana da iyalansu. Babban kalubalen jihohin arewan shine bibiyar irin waɗannan ayyuka da 'yan arewan za su amfana a kawo ƙarshen barinmu a baya a fagen cin moriyar ayyukan gwamnatin tarayya. Ƙungiyar na jan hankalinmu cewar jajircewar mu wajen zuba idanu shine riban mu a akushin gwamnatin tarayya. Wannan sanarwa ce daga ƙungiyar masu bibiyar ayyukan shugaba Tinubu kai kaɗai gayya.
Alhaji Ahmad Tinubu. Gaba shine gaba.
A halin da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da matsin rayuwa, wannan abu ne da ya addabi duniya ba Najeriya kaɗai ba. Ya ku 'yan Najeriya, mu ƙara haƙuri, mu ci gaba da baiwa wannan gwamnati ta Bola Tinubu goyon baya da yi mata addu'o'i na ganin ta magance waɗannan matsaloli. Shugaba Bola Ahmad Tinubu a tsaye yake na ganin ya inganta tattalin arziki da harkokin tsaro da inganta rayuwar al'umma.
Ita gwamnati wato dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, gwamnati za ta saurare shi.
Wannan gwamnati a jajirce take ta ga cewa ta taimaka ma al'ummar Najeriya. A ci gaba da haƙuri da wannan gwamnati domin da gaske take yi.
Hakan ya sa ya zama wajibi ga dukkanin 'yan Najeriya mu baiwa wannan gwamnati goyon baya domin ganin ƙasar nan ta ci gaba ta kowace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Yan uwa ku na mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, 'yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Yan uwa ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa, 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa. Don ita ce ginshiƙi na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunƙuri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na buƙatar bashi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. Makomar ƙasar nan ta dogara ne ga yadda aka kula da yara manyan gobe. Mu guji da na sani. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Jama'a, barkamu da dawa. Kada a shagala, labaran da rahotannin suna zo muku ne kai tsaye daga nan gidan talabijin na NTA Hausa. Yanzu kuma za mu ci gaba. A wani ƙoƙari na tabbatar da inganta samar da damammaki domin samar da kyakkyawan yanayi ga masu saka hannun jari daga cikin gida da ma sauran ƙasashen ƙetare, musamman a ɓangaren kayan gona na zamani da bunƙasa masana'antu, gwamnatin jihar Jigawa ta sanya hannu kan wata takardar yarjejeniya da wata cibiya ta gudanar da harkokin kasuwanci wadda ake wa lakabi da Nigerian Arab Gulf Chambers of Commerce a Dutse, babban birnin jihar, domin inganta harkokin noma na zamani. Wakilinmu Sani Labaran Salisu yana da cigaban wannan rahoton.
Kasancewar jihar Jigawa na gaba-gaba wajen noman riɗi, zoɓorodо, ƙaro da dai sauransu, hakan ya sa jihar ke samun tururuwar masu saka hannun jari don samun dama a dama da su wajen ingantuwar tattalin arzikin jihar da ma ƙasa baki ɗaya. Wasu wakilai da suka zo daga Hukumar Kasuwanci ta Ƙasa Najeriya mai haɗin gwiwa da ƙasashen Larabawa, wanda kuma ta samu shugabancin shugaban ma'aikata na shugaban ƙasa a kan masana'antu, Dr. Kassim Gidado ya ce, wannan sa hannu na yarjejeniya da gwamnatin jihar Jigawa zai kawo gagarumar cigaba a fannin kasuwanci a jihar.
The signing of the MOU geared towards the promotion of products that Jigawa State has comparative advantage over and the attraction of investments for export-ready industries in Jigawa.
Gwamna Umar Namadi ya ce jihar Jigawan an san ta a fannin noman na riɗi, zoɓo, wanda kuma hakan na samar da kaso 70 cikin 100 na kayayyakin da ƙasar ke fitarwa ƙasashen waje, kuma jihar Jigawa ke ba da kaso 90 na kayayyakin.
We have a very good system of vegetable, tomatoes and other vegetables that can directly be grown in Jigawa and exported.
Wannan yarjejeniya za ta taimaka wajen sarrafa amfanin na gona tare da ƙara masa ƙima wajen fitar da shi ƙasashen ƙetare. Don ganin kuma an sauƙaƙa wannan tsari, Gwamna Umar Namadi ya ce gwamnatin jihar na tattaunawa da Hukumar Filin Jiragen Sama na ƙasa don samar da jirgi mai ɗaukan kaya da zai dinga zuwa filin jirgin sama na Dutse don ɗaukan kaya zuwa ɓangarorin ƙasar nan da ma ƙetare. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
Gwamna Ahmad Aliyu na jihar Sokoto ya bayar da umarnin fitar da naira biliyan 4 domin biyan basussuka ga 'yan fansho waɗanda suka aje aikinsu tun daga shekarar 2015. Gwamnan ya ba da wannan umarnin ne a lokacin da ya karɓi rahoton wani kwamiti wanda aka kafa domin tabbatar da gano sahihan alƙaluman mutane waɗanda suka ajiye aikinsu, wanda kuma ya zuwa wannan lokaci gwamnati bata biya su haƙoƙin nasu ba. Wakilinmu Aliyu Muhammad Kawai ya ba mu rahoton cewa wannan kwamitin ya gano cewa ya zuwa yanzu ana bin gwamnati zunzurutun kuɗi wanda adadinsu ya kai naira biliyan 14.8 wanda 'yan fensho suke bin gwamnatin. Ga ci gaban wannan rahoton.
An kafa kwamitin ne a watannin baya, bayan ƙorafe-ƙorafen da masu ritaya suka yi na rashin biyan su haƙoƙinsu tun daga shekarar 2015, da kuma bincikar sanarwar da gwamnatin da ta shuɗe ta bayar cewa ta biya dukkan waɗanda suka yi ritaya haƙoƙinsu. Kwamitin da ke ƙarƙashin jagorancin babban akanta janar na jihar, Umar Ahmed, ya bayyana ma'aikata 3,183 da suka yi ritaya wanda ke raye, da naira biliyan 11 da miliyan 600 a matsayin haƙoƙinsu. An tabbatar da waɗanda suka rasu su 126, sannan suna bin gwamnati bashin naira biliyan 2 da miliyan 900, yayin da 197 ma'aikatan kwangila ne da ke da naira miliyan 147 a matsayin haƙoƙinsu. Shugaban kwamitin ya ba da shawarar kafa wani kwamiti na daban don biyan 'yan fanshon.
Gratuity ba a biya shi ba ƙarƙashin wancan gwamnati daga 2015 zuwa 2023. Ni ina tabbatar da haka. Yanzu ko can al'amari na kuɗi, kuɗi kuma akwai su, mai girma gwamna ya ba su wa, ko su za a amfani da su a biya wani duk da hakki.
Gwamna Ahmed Aliyu ya ce sakamakon binciken da kwamitin ya yi ya karyata ikirarin tsohon gwamna na biyan haƙƙoƙin waɗanda suka yi ritaya. Ya ba da umarnin a fara biyan kuɗin daga ranar 29 ga wannan wata na Mayu, tare da fitar da naira miliyan 500 duk wata har zuwa Disambar bana, har sai an kammala sauke nauyin da ke kan wuyan gwamnatin jihar.
Idan aka samu irin wannan ikirari, hakki ne namu na gwamnati mu bi duk hanyar da ya kamata mu bi domin mu tabbatar da gaskiyar wannan al'amari. Saukar da nauyin da Allah ya aza mini, kuma nauyin nan yana gare ku. Ku ji tsoron Allah, ku yi wannan aiki bisa ga amana ta Allah. Ku biya waɗannan kuɗi a matsayin waɗanda suka fara aji aiki, su za a fara biya na farko, sannan masu bi musu, sannan masu bi musu, har mu ga abin da hali ya kai.
Wasu daga cikin ma'aikatan gwamnati da suka yi ritaya waɗanda suka shaida miƙa rahoton sun bayyana farin cikin su da wannan cigaba.
Mun ji daɗin zaɓenka a matsayin gwamna. Ka tsamo mu cikin wuta da muke wallahi. Yau rayuwar 'yan fansho tana cikin farin ciki.
Mun samu labari cewa an je an ce duk wanda a Sokoto tsohon ma'aikaci an biya shi. Amma kuma ni na yi ƙoƙarin in gano gaskiya abin ban gani ba.
Kwamiti yanzu ya tabbatar da cewa 14 billion aka buƙata tun 2015 har zuwa 23. Jama'a, don Allah, dattijon nan da ya faɗi a Senate, ƙarya ya faɗi ko gaskiya?
A halin da ake ciki dai, an umarci ainihin kwamitin da ya yi binciken ya biya waɗanda suka yi ritaya haƙoƙinsu. Daga Sokoto, Ali Muhammad Kawai, labaran NTA.
Gwamnatin jihar Kano ta ɓullo da waɗansu hanyoyi waɗanda za a baiwa mata tallafi na koyon sana'o'i na zamani domin bunƙasa sana'o'insu tare da dogaro da kai, baya ga mata 5,000 da ake baiwa tallafi domin inganta sana'o'insu duk kowane wata. Gwamnan jihar, wanda ya samu wakilcin kwamishina mai kula da harkokin mata da ƙananan yara da ma gajiyayyu, Hajiya Aisha Lawan Saji, ita ce ta bayyana haka a yayin wani taro da ta gudanar da mata domin ba su ingantaccen horo na sana'o'i daban-daban domin dogaro da kansu. Wakilinmu Awal Salisu yana da ƙarashin wannan rahoton.
Ƙididdigar wata ƙungiya mai suna New Faces and New Voices ta nuna cewa mata sama da kaso 80 cikin 100 ne ke ba da gudunmawa wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasar nan. Sai dai kuma duk da wannan yunƙuri, matan sun kasance a baya wajen harkokin ci gaban ƙasa. Wannan taro a Kano na da nufin kawo sauyi ta hanyar samar da bigiren yin amfani da damammaki na kasuwanci ta hanyar amfani da shafukan sada zumunta da fasahar sadarwa wajen inganta sana'o'in mata. Taron ya kuma ba wa mahalarta damar yin amfani da hanyar kasuwanci ta zamani tare da tallafawa sana'o'in mata da bunƙasa su.
Makasudin wannan da muke yi yau shine mu haɗa nasarori da muka yi, ba mu a matsayinmu na ƙungiya ba, amma a matan nan da muke son su jajirce, su tabbatar sun motsa daga inda suke zuwa matsayin da za su iya kula da al'amarinsu, za su iya tafiyar da rayuwansu, ko su tallafa mazajensu, ko su iya wasu abu na 'ya'yansu ba sai sun riƙa kwankwasa ko suna nema ba.
Wannan taron kacokan da na jiya ko da na yau da na gobe da zami gabaki ɗayansa, shi kuma ya mai da hankali akan abin da ake cewa digital economy, yadda mata za su yi amfani da kafafe na fasaha irin su intanet, irin su Twitter da makamantansu wajen ma'amalar siye da siyarwa. Shi yasa za ga muƙalolin da aka gabatar sun mai da hankali akan wannan abin kuma.
An koya wa mahalarta taron dabaru tare da hanyoyin sauƙaƙa musu kasuwancinsu, musamman a wannan lokaci na fasahar sadarwa.
Babban abin shine dama a sana'a da ake yanzu a business shine abin da aka fi so shine a kasa kaya a siyar. To za ka ga mutane da suna ɗorawa saboda rashin sanin wannan dabarun da muka zo yanzu muka samu a wannan summit ɗin. To sai ka ga kaya suna nan jibgi ana ta ajiye su ba a samu an siyar ba.
Wannan ci gaba da aka samu, a cewar masu gabatar da muƙaloli, zai taimaka wajen inganta sana'o'in mata tare da samun damar a dama da su, tare da cire shingen da ke kawo musu tarnaƙi a kasuwanci da rayuwarsu a birane da karkara. Auwal Salisu, labaran NTA.
Gwamna Umar Namadi na jihar Jigawa ya sha alwashin inganta ɓangaren ilimin jihar biyo bayan cewa jihar tana ɗaya daga cikin jihohin da suke koma baya a ɓangaren ilimi na jihar. Gwamnan ya bayyana cewa zai yi amfani da gidauniyar nan ta ba da tallafi ga ɗalibai wadda aka yi lakabi da Ɗan Modi Student Care Program domin tabbatar da samun wannan nasarar. Har ila yau wakilinmu Sani Labaran Salisu yana da ƙarashin wannan rahoton.
Yana ɗaya daga cikin tsarin gwamnatin Umar Namadi shi ne inganta rayuwar al'umma, wanda yana daga gaba-gaba na ƙudurorin gwamnatin tasa. A ci gaba da bunƙasa harkar ilimi tare da taimakawa masu ƙaramin ƙarfi wajen samun ilimin kuma kyauta, musamman a matakin farko, shi ne abin da gwamnatin tasa ta sa a gaba. Wannan taron an shirya shi ne ƙarƙashin ofishin mai taimakawa gwamna a kan harkar ɗalibai, Muhammad Salisu, wanda aka raba kayan sawa na 'yan makaranta guda 30,000 musamman ga ɗalibai masu buƙata ta musamman, kekunan hawa guda 300 ga ɗaliban da ba za su iya mallaka ba, da kuma kekunan guragu na 'yan makaranta da dai sauransu.
Akwai mutum 30 waɗanda suke guragu ne, suna samun wahala zuwa makaranta saboda ba su da hanyar, ba su da abin tafiya. Saboda haka wannan ƙungiya ta zaɓo su, za a ba su kekuna guda 30 domin su zuwa makaranta. Haka zalika akwai mutum makafi mutum 35 wanda yake dama su 35 ne a makarantar makafi da muke da ita a jihar Jigawa. Dukkansu an ba su kayan karatu da kayan rubutu domin a sauƙaƙa musu hanyar da za su yi karatunsu.
Irin wannan abin shine ya sa muka zo ga yau a yi taro irin wannan mafi mahimmanci, a ga cewa ɗalibanmu wanda suke makarantu a makarantun firamare, ta sakandare ko ta jami'a ko polytechnic ko College of Education sun samu ilimi da ya dace.
Akwai individual scholarship da muke yi na maganin matsalolin ɗalibai da suke drop out. Mai girma gwamna, a wata 5, wallahi ga littafi na, a duba sunayen mutum da makarantar da ya fito, mun yi saving ɗin ɗalibai likitoci MBBS mutum takwas da suka ijiye karatu suke shirin da yana, mun ba su scholarship sun koma suna wannan karatu.
Waɗanda suka magantu a gurin taron sun ƙudirce cewa idan aka ci gaba da wannan tsari, jihar Jigawan za ta zarta sa'anninta a faɗin ƙasa wajen samun ingantaccen ilimi ga al'ummarta. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a.
Labaran NTA.
Ta jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran namu na daren yau. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wannan labaran suka samu kammaluwa zuwa gare ku, sai ni da na fassara na karanto, Siraji Ilyas Hurma, nake cewa Ubangiji Allah shi ba mu alherinsa, amin summa.